Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya, kashi na 46 na marubuciya Fadila 1. Ajiyar zuciya Hanifa ta saki, sannan ta juyo tana kallon Nabiya ta ce, "Ina son shi sosai." Nabiya ta ce, "Ai na gani Hanifa, kuma na yi farin ciki. Allah ya bar ku tare da angel ɗin baby." Hanifa tana dariya ta ce, "Amin ya Allah. To ki gaya min ya ke jin jikin naki?" Ta ce, "Babu wani matsala. Babu kuma inda kike jin ciwo?" "Ba ni da matsala surika. Duk abin da kika ce in dinga yi ina yi. Ina cin abinci sosai sannan da kayan da za su gina min jiki kamar yadda kika ce. Kar ki manta da lemo da kuma su irin vitamin C da na gaya miki, zai taimaka wajen gina miki jiki, ya taimaka sosai wajen kare ki daga infections." Ta ce, "Eh sister in law, ban manta ba, ina amfani da su." Da yamma suna kwance a kan resting chair na indoor swimming pool da yake gidan yayin da suke manne da juna gam. Sanye yake cikin three-quarter jogger da white singlet yayin da take sanye cikin wata gajerar sleeveless wanda ko cinyarta ba ta gama rufewa ba, duk ta tattare ma a dalilin yanayin kwanciyar da ta yi na yadda ta ware ƙafarta guda ta ɗora a kan Sadiq. A gefensu kuwa kayan marmari ne da ta yanka ga aka shirya su abin sha'awa yayin da Sadiq yake riƙe da fork yana ɗaukan fruit ɗin yana sakawa a bakin shi, sai kuma ya haɗe da nata ya bata. Suna cikin wannan yanayi ne wayar Sadiq ta ringing yayin da ya janyo ta ya duba. Gani ne fuskar shi ta nuna mamaki a dalilin ganin kiran. Professor Robert. Da sauri ya amsa kiran tare da sa a speaker ya ce, "Hello Professor." Ya ce, "Hello Bunza, ya kake?" Nan suka ci gaba da gaisuwa a cikin yaren French. Da sauri na ga Sadiq ya tashi zaune tare da Hanifa wacce take kallon shi cike da mamaki. Wai haka dama Sadiq ya iya yaren Faransanci? Kamar yana magana ne da yarensa na haihuwa. Bayan sun yi sallama ne ya kashe wayar. Ya kalli Hanifa wacce ta sa mishi idanu a cike da mamaki. Kumatunta ya ja ya ce, "Ya aka yi? Kai zan tambaya aka yi, wai dama ka iya French haka? Ta yaya?" Murmushi ya ce, shi ne kika zama shi ne kanki ya ɗaure? Komawa ya kwanta tare da janyo ta jikin shi ya ce, Na koyi yaren French ne a makaranta saboda ina son yaren. Yanzu mu manta da wannan. Kin san waye ya kira ni?" Ta ce, "Na ga dai an rubuta Professor Robert a jiki." Murmushi ya ce, "Kin tuna wani project ɗina da kika goge min kafin mu yi aure?" Da sauri ta binne fuskar ta a ƙirjin shi yayin da ta cika da kunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi har bana so in tuna baby, ta faɗa tare da ɗago kanta tana kallon shi ta ci gaba da faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri. Na kasa yadda wai ni ce na yi wannan abin na shirme." Ya ce, "Ai ba komai, ya wuce," ya faɗa yana jan kumatunta. "Gashi na yanzu an ce na sake yin wani nan da sati 2. Da gaske? Gaskiya na taya ka murna." Ya ce, "Eh my angel, abin ba ƙaramin aiki ba ne yin project ɗin. Ina nufin ya kamata na sadaukar da lokacina domin na sake yin karatu da bincike kafin na haɗa wani." Ta ce, "Zan taimaka maka baby, ai ko don in wanke kaina dole in taimaka maka. Na tabbata har yanzu jina nake a kunyace." Ya ce, "Ki yi shiru don Allah, kar ki daina tuna abin da ya wuce. Da gaske za ki taimaka min?" Tana wasa da gemunsa ta ce, "Eh, zan taimaka maka musamman wajen bincike, kai dai kawai ka kawo min abubuwan da zan taimaka maka da shi. Ba ni ma da wata matsala, Kiss ya mata sannan ya ci gaba da faɗin, amma ba zai zama miki aiki ba idan kika shiga wannan project ɗin? Kin san fa bana son kina wahala. Tana murmushi ta ce, babu wani takura, my baby. Ka manta muna neman abin da zai ɗauke mana hankali har zuwa lokacin da zan ga period ɗina? Ina tunanin wannan ne. Da zarar mun haɗa kanmu mun yi gaba ɗaya, za mu ga lokaci ya mana sauri. Murmushi ya ce, perfect my angel, ina tunanin zan fasa aika wannan buƙatar hutun da na ce zan yi ma. Da sauri ta ce, saboda me? Ya ce, ina tunani kawai gwara mu bari idan kin ga period ɗin naki sai kawai in ɗauki hutun ma mu tafi honeymoon ɗinmu ko? Cike da murna ta ce, ai kuwa hakan yayi. Kin ga yanzu sai mu dinga zuwa ofis tare in muna aiki. Sai mu yi project ɗin ma tare. Ta ce, yes my baby. Ni fa ko bayan project ɗin ma tare za mu dinga tafiya ofis ɗin, ni ma na dinga taya ka aiki. Za ka amince na dinga yin aiki kamar yadda nake aiki a kamfanin Papa? Shiru ya ɗanyi kamar yana tunani, sai ya ja kumatunta ya ce, gaskiya hakan bai mun ba. Ta ce, saboda me? Ta faɗa cike da mamaki. Murmushi ya ce, ki kwantar da hankalinki, kar ki fuskance ni ba daidai ba. Magana shine bani da matsala idan kina son ki aiki, amma kuma aikin ya zama dole ne. My angel, irin son da nake yi miki ba irin ba shi da kowannan alamar. Bana son ki da wahala. Kawai abin da nake so ki min girki da kuma gyaran sashe na. Wallahi ba don son raina na bari kina yi ba shi ma girki da hakan ma. Saboda kin takura ni, to ba zan iya ce miki a'a ba da abin da kike so. Kawai dai ke matata ce, ina so ki yi rayuwa kamar sarauniya. Ban ga dalilin da zan bar matata tana aikin wahala ba saboda ni. Aikina shine na samo kuɗi sannan na kashe a kan, kin gane? Ya ƙarasa tare da kashe mata ido yana murmushi. Hanifa wacce take ta kallon shi mamaki take, ta ya ma zai gaya mata haka? Kamar ba wahala yake yi wajen neman kuɗin ba. Waɗannan kaya da takalma da jakankuna da kike masifar so, ki ci gaba da browsing kina dubawa a waya. Ki yi odar da abin da kike so a duk ƙasar da kike so, ko nawa ne ni zan biya ki. Kar ki damu, zan ba ki ko da abin da kike buƙata. Tana murmushi ta ce, na gode sosai baby, amma gaskiyar ita ce ina da masifar son kashe kuɗi, amma yanzu na canja. Kaga Fafa yana yawan yi min faɗa sannan kuma bana sauraron shi, amma yanzu duk wani hali na mara kyau na bar su, sannan kuma duk hakan godiyar taka ce domin kai ne ka canja ni gaba ɗaya na zama wata mutum. Sadiq wacce yake kallon ta girgiza kai ya shi ma yana murmushi ya ce, na fuskance ki my angel, amma kuma maganar kashe kuɗi kam na da miki da ita. Ina roƙonki, wannan kuɗina ne ba na Fafa ba, ni na baki umarni ki kashe shi yadda yake so babu iyaka. Bayan haka ma idan baki kashe ba waye zai kashe? Don Allah duka kayan gayun nan ki siyo ki dinga sanya min su, ki kwashe kuɗin duka ki tafi ki duk abin da kike so. Ni kuwa na ce ato mutumina, gwara ka more kuɗinka. Fashewa ta yi da dariya yayin da ya ce, to shi kenan. Tunda kin takura zan janye maganata. Ta ce, yawwa my angel, sannan kuma gaskiya kar ki damu wajen raka ni ofis ko da yaushe, amma ba wai don ki aiki ba. Ina son ki dinga raka ni kawai dai don ki dinga saka ido a kaina ne. Sumbata ta jefa mishi kala-kala ta ce, ai kuwa na gode baby. Manne ta yi a jikin shi yana shaƙar ƙamshin gashinta. Yanzu kawai abin da nake jira shine lokacin da muke jira ya zo. Ta ce, wallahi ni ma haka baby. Ni kam na ce cikakkun marasa kunya.
Ai duk ranar kam da ya zo sai mun yi fati, don kuwa gaskiya mun wala. Kafin ya ƙarasa maganar shi Hanifa ta fashe da dariya yayin da take mamakin shi. Ba ta taɓa cewar Sadiq yana da abin dariya haka ba, ko kaɗan baya kunyar faɗin wasu abubuwan. Wayar shi ce ta ƙara yin ringing, ya duba, Hanan ce. Hanifa da ta hango sunan sai da gabanta ya faɗi. Amsawa ya sannan ya sa a speaker. Tun kafin ya yi magana ta ce, "Chokofi, ya kake, ya Angel ɗin taka?" Hanifa wacce take sauraro ce na ga ta ɗan yi murmushi, wato tuntuni ma ta san yana kiranta Angel. Lafiyar ta ƙalau nan, ga ta nan ma a maƙale ta maƙale min kamar mage. Fashewa da dariya nan ta yi yayin da Hanifa ta turo baki. Ta ce, "Kar ki damu da shi nan, shi ne yake maƙale min, duk inda nake yana bi na kamar wata jela." To ai bala'in son ki yake, to ai bala'in son ki nake shi yasa, ya faɗa yayin da Hanifa ta yi masifar jin daɗin abin da ya ce. Mr. Romeo, na kasa yadda kai ne kamace a soyayya haka. Lallai Hanifa kam ta ciri tuta da ta canja ka gaba ɗaya. Ai kuwa ta yi kyau, ta yi aiki babba. Hanifa tana dariya ta ce, "Thank you Hanan, ki gaya min an sa ranar bikin?" Sadiq ya tambaye ta. Eh, abin da na kira an faɗi maka kenan. Ya ce, "Yaushe?" Ta ce, "Nan da wata 2 da rabi." Ya ce, "Wow, masha Allah my Hanan, congratulations, I'm so happy for you." Hanifa dai jin wannan maganar ta nan sai ta ji kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Daga ƙarshe dai za ta samu rabo, za su samu a raba su gaba ɗaya. "Thank you Chokofi," ta faɗa. "Congratulations Hanan. Allah ya sa albarka kuma ya kai mu da rai da lafiya," Hanifa ta faɗa. Ta ce, "Amin our angel, na gode sosai. Amma dakata, wata 2 da rabi bai yi sauri ba. Wato kin ƙagu ki aure ko?" Sadiq ya tambaya. Hanan da Hanifa suka fashe da dariya. Hanifa dai ta daina mamakin Sadiq a yanzu. Ta ce, "No Chokofi, Habibi ne ya roƙi a yi haka saboda zai koma Dubai tare ya ci gaba don ya ci gaba da business ɗinsa, shi ne ya ce kawai a yi auren mu tafi." Ya ce, "To shi kenan, zan kira shi na tabbatar saboda ban yarda da ke ba." Tana dariya ta ce, "Wallahi da gaske nake." Daga haka dai suka ci gaba da hira, wanda abin mamaki sai hirar ta koma tsakanin Hanan da Hanifa. Gaba ɗaya cire Sadiq suka yi a hirar, haka har Asma'u ta zo ta yi joining ɗinsu. Kamar yadda Hanifa da Sadiq suka tsara za su yi project ɗin shi haka suka yi. Hanifa ta yi mishi ƙoƙari sosai domin kuwa kusan kaso 60 na project ɗin ma ita ta yi. Tare suka dinga zuwa ofis cikin sati 2 wanda yana zaune a executive chair ɗin shi yana aiki, ita kuma tana mini lounge ɗin shi tana yin project ɗin. Idan aikin shi ya yi sauƙi kuma sai ya dawo wajen ta su ci gaba tare. Idan sun gaji kuma su ja gefe su sha soyayyar su. Idan sun koma gida ma kafin su yi bacci su ɗan yi project ɗin kaɗan, sannan da ƙarshe su yi baccin su maƙale da juna. A cikin sati biyun kuwa sun samu sauƙin abin da yake damun su na kewar juna da yake taso musu saboda suna da abubuwan yi da yawa. Ai kuwa project ɗin da suka haɗa sosai ya yi kyau don kuwa har ya fi na farkon da ya yi wanda Hanifa ta goge mishi. Ranar da ya submitting tana zaune a gefen shi ya kare yana kare project ɗin shi ta zo. Duk tambayoyin da panel ɗin suka yi mishi babu wanda bai amsa ba. Gaba ɗaya professors ɗin da suke panel ɗin sun ji daɗin wannan project ɗin kuma sun yi farin ciki da suka ba shi dama ta biyu. A ƙarshe suka sanar da shi cewa za su aiko mashi certificate ɗin shi nan ba da daɗewa ba. Sadiq ya yi farin ciki sosai kuma yana alfahari da Hanifa saboda wannan aiki da ta yi ba ƙarami ba ne, domin kaso 60 daga 100 shi ita ta yi shi, shi kaso 40 ne nashi gaba ɗaya shi kenan.
Wannan certificate dai ya samu daga ƙarshe. Haka ya dinga gode mata tare da sanya mata albarka na wannan aiki da ta mai, wanda ba ƙaramin farin ciki ya yi da hakan ba, hakan kuma ita ma ta ya sa ta ji daɗi sosai. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.